A cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na Progress Radio FM Gombe a duk ranakun ranar Lahadi na ƙarshen mako. To shiri ne dai wanda ya saba amsa tambayoyi da kuma fatoyi kan matsaloli da suka shafi addinin Musulunci da kuma na rayuwar wato musulmai kamar yadda aka saba. Abubakar Haya shi ke jagorantar shirin, amma saboda wani uzuri ya sa ni Sani Musa zan jagoranci shirin a yau. Akramakallahu, barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To kamar yadda aka saba, masu sauraro, kafin mu fara buɗe layi mu ci kira kira daga wajen ku, shi malam ya kama naɗin tambayi akan wasu muhimman batutuwa da za su amfane mu rayuwar duniya da lahira. Akramakallahu, to faddal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abinda za mu buɗe shirin da shi shine wato kyautata alaƙar ɗan adam da ubangijinsa. Abinda ya sa muka kawo wannan shine saboda yanayin rayuwa da ake ciki. Rayuwa ta zama rayuwa ce wacce ake yin ta tana cike da wahalhalu iri daban-daban. Wasu abin da suke kuka abinci, wasu suna kukan rashin lafiya, wasu kuwa suna kukan wato damuwa iri daban-daban. To ita kuma wannan rayuwa Allah tabaraka wa ta'ala yakan kawo ta ya jarraba ta, ya mayar da mutane a yadda yake son ya ga dama. Amma Allah yana kafa wannan abun ne saboda mutane su wa'azantu. Su sani cewa suna da Allah wanda sai ya ga dama ake jin daɗi. Su sani cewa suna da Ubangiji wanda sai ya ga dama ake samun lafiya. Su sani cewa suna da Ubangiji wanda sai ya ga dama ake iya samun wadatuwa ko kwanciyar hankali ko duk ma abun da ka sani. Shi yasa Allah ya ce fasadi ya bayyana a bayan ƙasa. Kuma ya shiga har cikin ruwa. Kuma ya shiga har kan tudu. Ubangiji ya ce ina yin wannan saboda in ɗanɗana wa mutane musifar abin da suka aikata. Ko za su dawo gare ni. Wannan rayuwar da in ka samu kanka cikin wahala ko ka samu cikin kanka cikin ni'ima, to dukan ta komawa za a yi zuwa ga Allah.
ni'ima,
Idan ɗan adam ya yi kuskure bai gyara tsakaninsa da Ubangiji ba har wannan rayuwar ta ƙare, to idan ni'ima ce za ta gushe. Idan kuma wahala dama mutum yake ciki, to za ta ƙaru.
Subhanallah.
Saboda haka da gyara hankali da gyara alaƙar ɗan adam da ubangijinsa shine kadai ɗan adam yake cin nasara. Wani mai nasiha yana cewa innakum la tazaluna bi zullin wa sagarin hatta tattabi'u kitaballah. Ba za ku gushe ba cikin kaskanci da wulakanci da kuncin rayuwa har sai kun dawo kun bi littafin Allah, sannan zan yaye muku wannan. Saboda biyayya ga littafin Allah shine kyautatuwar alaƙar ɗan adam da ubangijinsa. Yayin da ɗan adam ya ɓata alaƙarsa da Ubangiji, ko don kuɗin da Allah ya bashi, ko don mulkin da Allah ya bashi, ko don ilimin da Allah ya bashi, ko don lafiyar da Allah ya bashi, za a zo lokacin da duk waɗannan abubuwa za a rasa su. Kuma kyakkyawar alaƙa da Ubangiji ɗin shine zai sa ka samu kyakkyawar makoma. Amma idan mulki kake ka zalunci al'umma, ka taka wanda ka taka, ka rusa wanda kake jin za ka rusa, ka yi wa mutane fatattakar da duk ga dama, to lokaci zai ƙure inda baka gyara alaƙarka da Ubangiji ba, za a fatattake ka a fadar Ubangiji.
Allah ya sauwa.
Kuma a wannan lokacin duk abin da ka yi ya riga da ya ƙare.
Ba ƙofa.
Abin da ake nema shine sakamakon da zaka karɓa a gurin Ubangiji. Idan tsabar talauci ya saka kaci ka ɓata dokokin Ubangiji, to babu shakka zaka gamu da talauci wadda kuma ba shi da ƙarshe. Saboda talauci ba zai hana Allah ya maka shari'a ba. Babbar matsalar kenan. Wadata ba zai sa Allah ya ƙyale ka ba. Ilimi ba zai sa Allah ya ƙyale ka ba akan munanan ayyukan da kake. Shuhura ko ɗaukaka duka Allah ba zai bari wai dan wannan abun ya barka haka kawai ba, sai idan ka gyara alaƙar ka da Allah.
Tsakaninka da shi na.
Shi yasa Ubangiji ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda duk ya kasance yana son gamuwa da Allah, to falyamal amalan salihan, ya aikata aiki nagartacce. Wannan shine alaƙa. Mulki bai alakanta ɗan adam da ubangijinsa. Ilimi in ba a aiki da shi ba bai alakanta Ubangiji da ɗan adam. Talauci bai sa ka nisanci Allah in ka gyara alaƙarka da Ubangiji. Sannan wadata ba ta sa ka ka kusanci Allah sai in ka gyara alaƙarka da Allah. Don haka da mace da namiji, da mai mulki da marar mulki, da talaka, da wanda yake da shi da wanda bai da, da malami da jahili, da kowa da kowa, sai mutum in ya gyara alaƙarsa da Ubangiji, a nan ne zai gamu da Allah lafiya. Shi yasa hadisin Annabi yake cewa, yana faɗa, wanda duk yake son gamuwa da Allah, to Allah ma yana son gamuwa da shi. Wanda kuma duk baya son gamuwa da Allah, to Allah ma bai son gamuwa da shi. Don haka kiranmu a wannan guri da mutane suka kalli duniya kuma suka mayar da ita kamar ita ce kantara, wato wani goal wanda kamar bai lalacewa. Babu. Idan samartaka kake ji, tsufa yana zuwa. Idan wato ƙarfi kake ji, tsufa yana zuwa maka. Idan wadata kake ji, to Allah yana da talauci. Duka. Idan mulki kake ji, Allah shine mai mulki kuma mai ƙwace mulki. Idan wata bankama kake ji, kai akwai jahilai ma da suka fi ka jahilci, in jahilci kake ji, su ma an gama da su.
Sun shuɗe.
Idan mutum talauci yake ji, to akwai waɗanda sun fi shi talauci kuma an kashe su. Idan tsabar mulki kake ji, akwai waɗanda suke sun tara sun yi mulkin kuma an kashe su. Akwai waɗanda, idan ilimi kake ji, akwai waɗanda suke sun yi ilimin. In wata kyawun halitta kake gadara da ita, akwai waɗanda yake sun fi ka, sun fi ki, sun fi na da, sun fi na yadu, amma duk Allah ya kashe su. Amma kowa abin da yake jira, wace alaƙa yayi da Allah a cikin waɗannan mutanen da muka ambata. Dukkan kowa, wace alaƙa ka yi da Allah? Shin alaƙar ka tana da kyau, ko alaƙar ka ta cutan Ubangiji ne, ta cutan bayin Allah ne, ta zaluntar bayin Allah ne, ta zagin bayin Allah ne, ta hasada kake da ita, ta mugunta, ta keta, ta baka son kowa ya amfana sai kai? Duk irin waɗannan abubuwa Allah bai son su. Idan ɗan adam yana son ya koma ga Allah, ya haɗu da shi lafiya, ya gyara alaƙarsa da Allah. Ba a samun alaƙar Allah da bawa ta yi kyawu ta hanyar tsabar kuɗi, ta hanyar tsabar ilimi, ta hanyar tsabar mulki, ta hanyar tsabar kyawun halitta da kake da shi, ko yankin ƙasarku, ko yankin garinku, ko wani abu. A'a, kawai Allah cewa fal ya'mal amalan salihan, yayi mun aikin da na saka shi nagartaccen aiki. Ta wannan kawai alaƙar, kana da kwabo ko baka da shi, kana mulki ko baka yi, kana da gida ko baka da shi, kana da mata ko baka da ita, kana da talauci ko baka, lafiyar ka kalau ko baka da lafiya. A'a, fal ya'mal amalan salihan, kawai yayi aiki nagartacce. A nan ne kawai alaƙa ta da shi take yin kyau.
Shine
kuma zan ga zai gamu da ni lafiya. Amma wallahi dan samartaka, kana jin kawai bari ka farɗa wancan, bari ka cuci wancan, bari ka zagi uban wancan, bari ka ci mutuncin wancan.
zafin kai,
Ke kuma dan yarintaka ba abin da zaki sai iskanci da tsiya. Wannan baya sa ku daidaita da Allah. Mulkin ka bai sa ku daidaita da Allah sai in kayi abu na garci.
Ilminka ko malantarka bai sa ka gama alaƙarka da Allah sai in kai aiki na gari. Don haka dukkan mutane su sani, wato sai sun gyara halayyarsu, alaƙarsu da Allah za ta kyau. A irin wannan halin da ake ciki yana nuna kamar da alamar Ubangiji ya fusata da duniya. Ko ɗan adam yana so ko baya so, jafa'in mu ya kai, fitinar mu ta kai, munanan aikin mu sun kai, Allah ya fushi da mu. Yanzu malam, ana samun namiji ya canza daga namijin san saka ya koma mace saboda shashanci.
Ana yi.
A haife ka da hankalinka da komai, ka gurɓata shi da shan ƙwaya. A haife ka baka da kokobo, ka zo ka samu daraja da jari Allah ya baka, ka rinka sayo ƙwaya kana haukatar da mutane saboda kana son kuɗi. Haka kawai a baka mulki na al'umma ka zalunce su, a baka wani matsayi ka yaudari mutane, a baka menene ka zo ka cuci al'umma. Yanzu an kai matsaya ana samun ‘ya'ya da suke kashe iyaye.
Sosai ma.
To akan samu matar aure ta je ta kwanta da wani ta bar mijinta ta yi zina. Ana samun masu caca, ana samun masu ɓata mana ‘ya'ya da sunan fina-finai. Na ji an ce sun shigo garin nan suna ta zagaye-zagaye, suna ta ɓata 'ya'yan mutane, kuma wasu suke ba su ɗaurin gindi su lalata tarbiyyar mutane, su kama hanyar su tafi kuma su samu kuɗi. Ta ina alaƙa za ta kyau? An samu masu sayar da yaro ko sayar da ɗa ko ƴa, kuma ana samun masu saya.
Da cin naman mutane.
Ubangiji ya ce Allah ya tsine ma duk mutumin da ya sayar da ɗa ya ci kuɗinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban san Allah ya ce Allah ya tsine ma wannan mutumin. To ina za mu shiga? Alaƙar mu da Ubangiji ba ta da kyau. ‘Yan kaɗan ne daga cikin musalihai suke ƙoƙarin tuba, suke ƙoƙarin istighfari, suke ƙoƙarin abubuwa, amma an dulmiya. Don haka kiran shi ne ko mabuɗin shi ne gyara alaƙarka da Ubangiji tun kafin ya cin maka. Domin Allah zai cimma kowa.
Haka ne.
A idan lokaci ya yi, kowa sai ya bar wannan duniyar.
Ba tabbas.
Babu wanda yake ai tun da kaga Allah ya kashe annabawa, ya kashe sahabbai, salihai, siddiƙai, duk ya gama da su, to babu wani wanda za a ce masa za a bari. In ana saurarawa wani mai kyakkyawan aiki don duniya ta ci gaba da kyau, da an saurara ma annabi, da an saurara ma annabawa. Babu. Allah ya ce lokaci yayi, tafiya za yi. Kafin tafiyar ka ta zo, gyara alaƙar ka da Ubangiji, domin ana kwakwasa wannan ƙasar, ana saka ɗan adam, Magana ta ƙare.
magana ya ƙare.
Daga lokacin da aka ce ku toshe waccan ƙofar, ku saka ganye a can, ku kawo ƙasa ta nan, aka tura, wallahi kana jin ƙaran takalmar masu komawa gari za su ci gaba da harkokinsu, kai kuma an barka nan, ba ka iya tashi, ba ka iya miƙewa, ba ka iya canza kwanciya. Yadda aka kwantar da kai haka, in shekarun da Allah ya ɗiba za ka yi a wannan gurin haka za a yi su, kuma ba juyawa.
Ba mai zuwa ya kawo ɗauki ba.
Babu filo, babu katifa, babu ƙofa, babu wani abu, ba mai kawo maka ɗauki. Ka tuna wannan. Ka tuna wannan ka gyara. Ka tuna wannan, in tuna wannan nima in gyara. Kowa ya tuna ya gyara saboda makwancinsa. Wannan shine ka gyara alaƙarka da Ubangijinka kafin lokaci yayi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi ya Sheikh. Allah kuma ya ba mu ikon yin gyaran kafin lokacin yi. To masu sauraro, ba tare da bata lokaci ba, kun da ji shimfiɗa mai zafin gaske wanda malam ya mana. Muna addu'a Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ba tare da bata lokaci ba, 08028111738 namban da maza za su shigo, mata kuma 07036953846 domin a yi tambaya ko kuma neman ƙarin haske akan abin da muke tattaunawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, malaman zaure, barkanku da warhaka.
Barka da shigowa, wa ke magana?
Sai je kuna magana da Kawo Waziri Kurwar ƙaramar hukumar Yamaltu Deba.
To barka da shigowa Malam Kawo, ina tambayanka? Kawo ya sauka. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Yawwa malam, muna muku fatan alkhairi.
Lafiya lau, mun gode. Wa ke magana?
Ina magana da Mama Rakiya Bolari Filin Kano.
To, ina tambayan ki, Mama Rakiya?
Wallahi ba tambaya, kawai ina yi wa malam fatan alheri, Allah ya kare shi, Allah ya masa albarka.
Amin ya hayya.
Mun gode.
Gode da wa'azin da yake mana, Allah ya kare shi.
Amin.
Amin, mun gode.
Madalla, madalla.
Amin, mun gode. Allah ya muku.
Shiga wani kira nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, Sani Musa.
Barka, barka dai, wa ke magana?
Kai dai kana tare da Yusuf Umar Dambada bai karamar hukumar Dukku. Ina yi wa malam fatan alheri.
To malam tambaya.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Lalle ina masa fatan alheri, ni dai ina neman addu'a, malam ya taya ni da addu'a.
To Allah ya karɓa.
To Allah Ubangiji ya biya maka bukatunka.
Allah yi kan iyayenka malam.
Amin, mun gode malam, na gode.
Allah ya saka da alheri, irin gudunmawar da kake bayarwa gaskiya muna fahimta, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, muna godiya, Allah ya muku albarka ku. Na gode.
Madalla. To ga wani kira nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da shigowa, wa ke magana nan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Ina magana da Yalo Gogo.
To barka da shigowa, ina tambayan ki?
Ina yi wa malam fatan alheri.
To malam yana
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Ina yi wa al'ummar annabi fatan alheri, ya tashi.
To mun gode, Allah shi albarka.
To kan fatan alheri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Madalla, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya malam.
Mun gode.
Madalla, suna na tafi da ina kiran ku daga Malleri.
To malam tafi da ina tambaya?
Yawa, ina yi wa malam fatan alkhairi.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Madalla malam, tambaya ta ita ce.
Na'am.
Ni ne zan sayi dabba.
Na'am.
Idan na saye ta, na saye ta kamar 20,000.
Na'am.
Sai na ɗaura akwai abun da na biya la'ada, na biya la'ada kamar 1,000. Ta tashi min 21,000. To sai na ce na ba wanda zai sayar min kenan, sai na ce masa to ga dabba ta. A sai in ta kai 25,000 to a sayar min ita.
Na'am.
In ba ta kai haka ba kuma kawai a bar min kayana.
Na'am.
Yawa, wannan shine tambaya ta, hakan yayi ne ko kuma ba daidai ba?
Babu laifi mutum ya ɗora riba akan abin da ya siya, kuma dama ɗan kasuwa yana yi ne don ya ci riba. A yanzu misali an karɓi la'ada a gurinsa, kaga duk zai saka a cikin, tunda sari A sari yayi zai saka a cikin abin da abin da ya har kuɗin mota in an ɗauko ta duka, saboda ai ana yi da riba ne.
yana cikin lissafi. ya saya, kaya,
In baka yi wannan lissafin ba to zai zama. Sannan idan ka zo ka ce kuɗin kayanka kaza ne, wanda duk ya ga zai siya ya siya, wanda ba zai siya ba a bar ma kayanka. Daidai ne. Wannan daidai ne, ba wata matsala a ciki. Abinda kawai ake so shine kada ka tsananta ma al'umma, al'umma din ta zamanto har ta yi kuka. Wato kaɗan sassauta. Amma dan ya tsayar ya ce yanzu ya sayi ta 20,000 da wani abu, sannan an karɓi lada 1,000, ya haɗa da wannan duka ya yi lissafi. To abin da ya ɗora kusan bai wuce 2,000 ba ne ko 3,000 akan abin da ya lissafi ma.
Shine riba kenan.
Shine riba. Babu laifi akan wannan dan ya ci riba.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa, wa ke magana?
Sai da sai ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Kana tare da baban gida na saba daga nan Lawan.
To malam baban gida, ina tambayan ka?
To bayan fatan alkhairi da ina da tambaya guda ɗaya da nake so malam ya.
Na'am.
Alhamdulillah, na'am.
Akwai wanda ya noma amfani, amfani ya kai zakka.
Na'am.
Amma sai ya sa masa magani wake da misali da gujiya haka, sai ya sa magani ga baki da sannan madadin zakka sai ya je siya a kasuwa, sai ya zo shi ne cire zakka da ke shi ne da na ji labari da shi zan da tambaya na wajen malam ko hakan ya yi daidai.
Ma'ana nashi na gonan ya adana, sai je so wani a kasuwa ya iya cire zakka sai bayar.
Hakika wannan ya riga sa masa magani tunda ai duka kuɗi sa ne wancan ma sai zai cire zakka wai.
To zaka ji ansa insha Allah. Malam kaji.
Ba haka ya kamata a yi ba. Saboda abin da Allah yake so shine daga cikin abin da ka noma daga ciki zaka fitar da zakkarsa. Domin shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya baka. Wannan shine abin da ake so. Sannan idan kana son ka cika ta, tunda ana sayarwa sai ka je ka sayo a kasuwa ka zo ka cika ta da naka.
a kasuwa,
Amma abin da Allah ya baka shi zaka fitar da zakka. So it means yanzu abin da ya noma bai cire masa zakka ba yanzu kenan.
Bai cire mishi zakka.
Tunda wancan wani kuɗin sa ne daban.
A'a, ai ba ma nashi ba, wancan sayowa yayi, wannan kuma Allah ne ya bashi ta hanyar noma. Saboda haka abin da ya noma bai cire masa zakka ba.
To fa.
Da haka ya sake tunani ko kuma ya sake sayar da zai yi. Abin da ya kamata shine daga abin da Aisha sa aka ce ba za ka ɗauko jinsin wancan ka zo ka haɗa Da wannan ba.
da wannan ba.
Ko a gona ɗaya ne, idan jinsin abun ɗaya ba su zama ɗaya ba, to zakkar kowanne zai zama daban, Ba sa haɗuwa.
Daban-daban.
Saboda nau'in abin da aka baka daga cikinsa ake son ka cire. Wannan ai kamar wayo ne ma Allah ake son a yi. Saboda haka yanzu ya bayar kuma an ƙi a cire zakka, an je an siya. Shi yasa ba dama. Yanzu misali masara ce ko wake ne ko na abu ka noma, kawai sai kai lissafin kuɗin buhuhunan da zaka cire na zakka, sai ka bada kuɗi. Ba za a yarda da wannan ba.
Dole.
Dole a masarar da ai ita Allah ya baka. Ba za ka nuna ma Allah wayo bai ya baka abun kai ka masa rowa, bari ka je ka nemo wani abu daban wanda ba shi kenan ba.
Wai ya sa magani zai ajiya.
A wannan ba wanda ya sa shi ya sa magani, ya cire wa zakkar Allah mana sannan ya saka magani ya ba mu talakawa. Allah da zai baka abu sai ka kasa shi kashi 10 ka cire ɗaya. Yanzu Allah kake makyashi.
Duk tara
ka nuna ma Allah wayo, bari ka je wanda ya baka ka ki ka cire, kuma wanda ya siyo din ai tsoho ne.
Ba sabo ba.
Ba sabo bane.
Kuma bai kai nashi kyau ba.
Wataƙila ma bai kai nashi kyau ba. Saboda haka ya je ya yi sayi abin da ya ga dama ya bayar. Ba za a yarda da wannan ba.
Na.
Saboda haka a wannan din zai cire. Dole alabashi in ya sa magani sai ya biya ma wanda ya ba ma zakar, ya ce to ya cire, ya saka magani a ciki dan za ya ajiye shi, don haka ya je ya ajiye shi.
To. Allah sai.
Amma dai ba ma hakan ake da buƙata ba. Wanda ake buƙata shine kafin ka sa magani ka cire haƙƙin Allah. Shi Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hasadi. Ranar da ka sussuka. Bai ce ka ɗebo daga wani guba. Ka ba da wannan haƙƙin daga cikin abin da muka baka. Wannan shine. Saboda haka ba dama misali yanzu ka ɗauka bari ka je tunda buhu 10 ne, to nawa ake sai da buhun wake yanzu kaza da sai ka ɗauki kuɗi ka bayar ba sai yi ba.
a madadin
Ka ɗauko tsohon abu ka bada. Domin Allah ya ce kar ka cuɗanya tsohon da mummuna ka ciyar ko ka sayar. Ko wanda ka bashi a mahallinsa ko a wajen sayarwa. Haka ya kamata a yi. So da haka wannan ba a yi ma Allah wayo.
Da barbaru ne.
Idan za ku sake ma Allah ku sake masa, in za ku bi Allah da zuciya ɗaya ku bi Allah.
Ba da barbaru.
Yawa a ma Allah ne bayar ba, kuma shi yace ayi. Yanzu zaka tattara ka zo ka aje kawai ka ce ba za ka abin nan ba, shikenan.
Kuma
ka yi ma Allah wayo, ka ɗauki abin da za ka ba wa fakirai tsohon abu ga sabo wanda ya zo, ka hana su haƙƙinsu, ka hana Allah, ka ɗauko tsaho ka bashi wanda tsohon kai ma bai zaka wala taimamul khabisa bi tayyib.
Na'am.
Wato wai kada ku cuɗanya mummuna da mai kyau, kuma dan ku bayar da zakka a cikin sa, wanda ku in an ce ku ci wancan ba za ku ci ba, sai wannan din kuke so, kuma ku je ku ɗauki mummunan ku ba ma Allah.
da mai kyau, Da barbaru Na.
ba zai yi ba.
Allah so kuma daga gani riba yake ne mutum daga gani ta saka magani.
Ka rabu da su ma da za su gamu da Allah in dai ba su gyara ba.
Har ila yau za a iya shigo akan namba kamar haka: 08027862999, wato 08027862999. Ɗayan layin kamar ya samu tangarɗa, bari mu fara amfani da wannan. Assalamu alaikum, barka da shigowa.
Wa alaikum assalam.
Yawa, wake magana kuma daga ina?
Sunana Mama Hamad, ina kiran ku daga Harin Karin.
To barka da shigowa Mama Hamad, ina tambayan ki ga malam.
To alhamdulillah, da farko ina gaida malam kuma ina masa fatan alheri.
Na'am,
muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin. Tambaya na shine kamar mace ce matar aure. Tana tare da surkuwarta. Kuma mijinta ba zaune ba ne, yana wani gari haka ne. To ita da maman nashi ko da yaushe ba ta cikuwa saboda matsalolin da ke ciki. Sun aiki kuma suna da yara da yawa, yaran su sun kuma. Ya bata ita da maman shi a gida ɗaya, ko da yaushe suna da ita. Daga ƙarshe za ta bar gidan ko kuma ya kama mata haya, ita ta gaji da irin abin da ta faruwa tun da mamarsa ce ba yanda za ta yi da ita. To sai ya kama mata haya ya ƙaurar da ita daga gurin ya nema mata wani.
To sai maman kuma ta
Ki tambaye mu tambaya kina
Kina jina, wannan labari kike ba mu kawai, menene matsalar da yake tsakani?
Tambaya ne kawai zaki.
Menene ya faru tsakanin nasu? Shin me tambayan ki kawai kai tsaye? Wannan labari kike ba mu?
Sai dai a dawo da ita gidan.
To shine tambayar.
Ba a dawo da ita gidan ba sai dai ya rabu.
To shikenan, zaki ji ansa. Wannan kina ba mu labari ne, ina ga kuma nan muna tambaya ne.
Irin wannan Irin wannan
Akramakallah, ga wani tambaya nan kafin mu ci gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, akramakallah.
Barka da shigowa, wa ke magana nan?
Malam Sani Musa tare da Arama, ina muku fatan alheri. Kai tsaye kuna tare da Adamu Kare Kare mai inji Bala nan garin.
To ina tambayan ka ga malam?
To ga malam, tambaya na ga malam dai shine, inda nake zaune akwai masallaci a kusa da masana'anta na. To akan muhtarin azhar yakan shiga misali kamar 12 da wani abu haka ko da rabi. To nan kuma inda nake ba za a yi sallah ba sai kusan ƙarfe 1:30. To yana dab da masana'anta na, ba hali in bari in je wani waje in sallah, kuma dole ne in sallah nan ko ya ne malam? Kuma an yi musu ba ko an ja hankali su ba za a yi sallah ba ko misalin ƙarfe 1 ba, sai dai 1:30 yayi zuwa 2 saura.
Da rabi a lokacin sallah ne. To zaka ji ansa. Allah, ina ga wannan mu fara da wannan.
Bari mu je ita kan wannan. Wannan abin da take faɗa kusan ba amsa za mu bayar ba, sai dai mu ba da shawara.
Shawara, na'am.
Shawarar da za mu ba ta shine ta kai wannan magana wajen waliyai.
Na'am.
Mu a irin zaman da muke a nan da irin fatawoyin da muke, ba fatawa ce ta rabuwar aure ba. Ba ko magana muke akan aure ya mutu ba. Mu abin da muke buƙata shine a samu gyara.
Ai sulhu.
Yawa, tun da sun samu saɓani, to waliyai su zauna. A zauna da uwar, a zauna da shi ɗan, a zauna da matar. A wannan gurin ne Allah zai ba da mafita.
Na'am.
Yawa, amma yanzu a zo a tambaye mu kawai, wannan uwa ce, wanda kuma uwar miji ita ma uwa ce ga matar ai.
Kwarai da gaske.
Uwar matar kuma uwa ce ga miji. Saboda haka harka ce ta waliyai wanda ya kamata a shiga ciki a Daidaita.
fahimci juna.
To bisa ga wancan shi kuma abu biyu ne suke haɗuwa. Wato na farko ya ce ga masallaci kusa da shi amma ba sa sallah da wuri.
Sai ƙarfe 1:30.
Yawwa. Sannan na biyu akwai inda kuma ake sallah da wuri. Amma abin da malamai suka rinjayar shine sallah a farkon lokaci tafi komai falala.
Na'am.
Saboda haka idan za a bi wannan hadisin, to shine zai yi sallah a inda ake farkon lokaci, farkon muktar.
Na'am. Na'am. Na'am.
A wannan lokacin ya kamata.
Na'am.
To amma shawarar mu ta biyu kuma shine masallacin da yake kusa da shi ba zai iya samun matsala da wannan ba, domin wani lokaci maslahar da matsalar da za ta taso shine na in ya bar masallacin da irin rigingimun da za su taso da fitinar da za ta afko a ciki.
Da zargi.
Da zarge-zarge da za su faru. To wannan kuma ba ma buƙatarsa. Saboda haka ba inda ake buƙatar wannan al'amarin. Don haka sai a kalli maslahar menene abin da zai fi haɗa kan al'umma.
Na'am.
Idan zamansa zuwa ƙarfe 1:30 zai fi haɗa al'umma, ya yi haƙuri a yi sallah tare da su saboda hankali ya kwanta kuma a samu haɗin kai.
Wata kuma za su fahimce shi bayan Allah.
Yawa, idan kuma wato ba wani abu, ba damuwa, ba komai, to sallah a farkon lokaci shine gaba.
Na'am.
Wannan shine gaskiyar magana.
Na'am, Allah ya
Domin wasu malamai suna fifita yin sallah kai kaɗai wato a farkon lokaci da yadda za a kai ta ƙarshen lokaci kuma a
fiye jam'i. Na'am.
Saboda farkon lokaci ne a afdalul a'mal.
Na'am.
Duk wani aiki da ka sani wanda manzo Allah ya ce mafifici akan harkar sallah, babu kamar kai sallah a farkon lokaci. Saboda haka amma zai iya kallon matsaloli, da abin da zai taso a cikin wannan al'amari.
maslaha Na'am.
Haɗin kai wajibi ne. Wannan shine abin da ya kamata.
Na'am, Allah ya saka da
Amma dai ya ci gaba da yin nasiha kuma insha Allah za a samu fahimtar juna.
Ya kuma dubi maslahan wajen.
Yawwa.
Na'am. Assalamu alaikum. Barka da shigowa. Barka da shigowa. To wannan kamar mu rasa shi. Assalamu alaikum. Hello. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina yi wa malam fata alkhairi.
Yawa, mun gode. Wa ke magana? Na?
Ina magana da Ahmadu Mai Shago mai.
To Malam Ahmadu, ina tambayanka? Ina tambayanka?
Mai tambaya na ga malam sadaki na shekaran.
Sadaki na wannan shekara?
Sadaki.
Saboda kwanan nan mun je ɗaurin aure wani ƙauye, auren wata bazawara. Mun sai sadaki 40,000. Limamin garin sai ya ce shi ba zai ɗaura auren da ya gaza 63,000 ba a bana. To shi ne wanda aka cika ta, to tambayan da muke yanzu a kai. Sadakin bana ya kai 63, sai haka ne ka'idan sadakin ko kuma dai in ƙarfin ka bai kai haka ba zai iya ɗaura aure. Wanda muke so malam ya wayar mana da kai.
To, malam ga.
To ita ma wannan tambaya din tambaya ce wadda kaga rikici ake akan Saboda haka zan mayar da su wajen limamin har yanzu.
ta. Rikici ake akan.
Su koma wajen limamin su zauna da shi, domin shi ne tun da ya faɗa shi ne zai ba su dalili.
Ina jin kuma kaman a shirin.
Ba, mun gama wannan, kar ma ka kawo wannan magana.
To, Allah ya
Mun riga mun gama a shirin da ya gabata, kuma a yanzu ba za mu sake maimaitawa ba, saboda gudun wata fitina.
Fitina ta suna.
Domin akwai matsala ne a ciki. Yanzu ana jiran mu mu yi magana, shikenan sai a tada maganar da ba ita kenan ba. Saboda haka muna baka shawara ka sake komawa wajen limamin. Ko liman me dalilin da yasa kace ba za ka ɗaura aure akan wannan ba?
Sai ya samu cikin.
To kaga shine zai bashi amsa kuma shine zai masa bayani. Kuma yayi wannan bisa ladabi da neman ilimi, ba yin Ba da neman musu ba.
da neman musu ba.
Wannan shine abin da za mu faɗa, amma ni yanzu ba zan ce komai ba.
Allah ya saka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Yawa. Abubakar Yahaya.
Eh, wa ke magana?
Ya, Sadiq Abubakar ke magana.
To, ina tambayanka?
Ina wa Malam Dokoro fatan alkhairi.
Na'am.
Muna godiya.
Ga tambaya na guje.
Na'am.
Na'am.
Ina tambaya akan harkar zakka. Mai da mai, mai da mai, mai da mai ne ya kamata jinsi jinsi su ɗaya?
Akan me wai?
Kana son wai me, ai me, ban fahimce ka ba.
Zakka, zakka, harkar zakka. Me da me ne jinsi su ɗaya nake so in ji.
Me kake son ji?
Kana son ka ji me ake fitarwa zakka?
Yawa, zakka, abu da za a fitar maka. Gero.
To, wa shi kansa ma bai nitso ya tambayan ba, balle ko mu gane ina ya dosa baki da ma. Assalamu alaikum.
Wala Allah.
To, mun samu tangarɗa da wannan.
Wala Allah ban sani ba ko yana son ya abun nan din, a nau'in amfanin gona, wanne ake fitar mu da zakka, wanne ne ba a fitar masa da zakka?
Ina jin kusan haka ne tambayar tashi.
Nau'in gero ana cire masa zakka idan ya kai nisabi. Kuma nau'in maiwa ana cire masa zakka idan ta kai nisabi. Nau'in dawa haka, nau'in shinkafa haka, nau'in masara haka. Duk waɗannan ana fitar musu da zakka. Haka abin da ya shafi gyaɗa, irin su gujiya, irin su riɗi, duka waɗannan. Kowanne idan ya kai nisabi kawai 10 ake kasawa a fitar da ɗaya. To amma akwai kuma abin da ake noma waɗanda ba a fitar musu da zakka, kamar irin rogo, kamar doya, kamar tattasai, kamar tumatiri, kamar albasa, kamar barkono. Duka waɗannan nau'i ne wanda sai a kuɗin su ne in ka sayar kuma suka shekara, to shi ne ake fitar musu da zakka. Amma dai ba mu san me yake nufi ba, tunda bai fito da maganganu ba kuma ba mu gane amsar ba. Na'am.
Wa alaikum salam, wa ke magana nan?
Abubakar Yahaya, barka da rana.
Mun gode, wa ke magana?
Alhamdulillah, kana magana da Isiyaka daga Bobala.
Malam Isiyaka, ina tambaya?
Muna muku fatan alkhairi, malam yana lafiya.
Lafiya
kalau. Lafiya, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi.
Amin, muna godiya, Allah ya muku albarka.
Allah ya saka, dama fatan alkhairi ne malam.
To alhamdulillah, mun gode malam. Allah ya albarka.
Madalla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya, wa ke magana nan?
Kuna magana da Sani daga nan cikin garin Sokoto daga ƙaramar hukumar Bauchi.
To ina tambayanka?
Lallai ina wa malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Ga tambaya na kamar haka a baya.
Ayya.
To bisa ga duka alamu ana fuskantar tangarɗa, saboda sai kiran ya shigo ana ƙoƙarin za a ɗaga kuma sai a ji tangarɗa. Kada a manta dai, a zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro ake ci gaba da saurara daga nan gidan rediyo na Progress, inda muke ɗaukan fatawoyi daga gun malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam alaikum.
Barka da shigowa.
Yawa.
Na'am. To akwai tangarɗan da duk da aka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To.
Assalamu alaikum. To, koma gefe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina wuni, malam?
To, ki rage rediyon ki ko?
Ina malam fatan alheri.
Malam yana ansawa, wa ke magana?
To, mun gode sosai malam da faɗakarwa da kai ma kake mana kullum, da ina burin in samu in shiga ma godiya.
Wa ke
Allah ya bani iko ba yau Allah ya sa na samu.
Wa ke magana?
Fatan alheri.
Mu ma muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah. Sannan tambayar da zan yi da malam, ina nema ɗan taimaka mana akan maganar wanka, ka san mata sai an zo ana wankan gawa sai ka samu mata su ɗori. Idan ka musu magana malam sai su dinga fushi. Shi ne malam abin da nake buƙata. Allah ya taimake ka.
To, malam, ƙarin haske suke nema akan wankan gawa, musamman ma ga mata.
Mata suna ɗuruwa ta ce ko?
Eh, suna ɗuruwa da yawa in za a yi wankan gawa.
Ba daidai ba ne. Ƙa'ida da musulunci ya ajiye shi ne, idan mutum ya ba da wasiyar ga wanda zai masa wanka, to shi ɗin ne ya kamata ya yi masa wanka. Amma yana buƙatar mataimaki. Idan an naɗa masa mataimaki, to sai ya shiga su yi wankan tare saboda juya gawan ko don zuba ruwa ko wani abu mai kama da haka. Amma ba wai kawai shi kenan yanzu gawa ta zama abin kallo kawai mata su ɗuru, ba haka ake ba.
Kamar gidan biki.
Ba a yin wannan. Hasali abin da shari'a ta fi so shine wanda zai yi wanka, mai taimaka masa, ko mutum ɗaya ko mutum biyu. Wannan sun isa. Sannan su karan kansu duk abin da suka gani a jikin gawa kar su yadda su faɗa. Domin musulunci ya hana ka ga wani abu a jikin gawa ka je ka faɗa. Har ma wani hadisi yana nuna cewa wanda ya ga wani abu ya yi shiru, bai gaya ba kowa ba saboda mutuncin mamacin an rufa masa, to Allah ya ce ni ma zan rufa masa ranar tashin alkiyama. Saboda haka gawa tana da wasu ka'idoji. Na farko, idan mutum ya bar wasiya da kansa ga wanda zai masa wanka, kuma lokacin da ya rasu mutumin yana nan a gari kuma lafiyarsa, to shi ya kamata ya masa wanka. Idan kuwa bai bar wata wasiya ba, to makusantan gawar su ya kamata su yi mata wanka. Misali, idan mutum matarsa ce, kaga shi ya kamata ya mata wanka. Idan kuma mijinta ne, to ita ya kamata ta yi masa wanka, don in babu wata wasiya, saboda ta fi kusa da shi ko kuma ya fi kusa da ita. To sa'an nan daga nan kuma sai 'yan uwa waɗanda suke na kusa, to su ne ya kamata. Sa'an nan idan babu wannan, to shikenan kuma sai a nemi wasu amintattu waɗanda ake ganin za su iya rufe asiri, ba za su faɗa ba ko da sun ga wani abu a jikin mamaci. Saboda in mutum ya mutu, ka ga wani abu kuma ka zo kana faɗa, to za ka gamu da Allah. Don ba a so. Sannan kuma ba a zuwa a taru kawai dan dai kawai bari mu je mu ga gawar. Ba a yin wannan. Abinda ake yi shine wanda ya cancanci ya wanka, mai taimaka masa wajen zuba ruwa, wadda aka yi masa wasiya, ɗan uwa da yake kusa shine ɗan uwan ma ba wai su ma ƴan uwa zo su taru ana masa wanka ba, a'a. Idan an masa wanka, an saka shi cikin likafani, an gama jahaza shi gaba ɗaya, to a nan ne ƴan uwa za su iya shigowa su yi masa, kowa zai masa bankwana bayan an saka masa likafani. Amma shi jikinsa haka kowa ya zo ya rinka kallo, a sai waɗanda aka zaɓa za su yi wanka. Shi ɗan adam yana da rai da ba shi da rai, asirin sannan musulunci yana rufa masa har gobe. Shi yasa aka ce ai jikinka da jikinsa, an ce sai ka ɗaure hannunka ko ka sa irin wannan safar da Yawa, duk fa saboda kare mutuntakar jikin ɗan adam.
Hand glove.
Kuma duk abin da ka sani, abin da ba za a yi wa mai rai ba, to ba za a yi ma gawa ba. A jagwalgwala ta ko a daga ta ko a rinka mata abin, duk wannan ba za a yi mata ba. To amma al'umma ce gata gata nan, wata irin al'umma ce wadda ni dai ban taɓa ganin al'umma da Allah ya ba ta tsari, ingantaccen tsari, tabbataccen tsari na mutuntaka da kamala da mutuntawa, kuma ba ta aiki da wannan tsarin ba irin al'ummar musulmi.
Ana da na kara zube.
Wallahi ka dubi auren mu ba tsari, ka dubi zaman makokin nan ba tsari.
Ka dubi a wajen sallar gawan ba tsari. Duk abin da ka faɗa mutane ba za su yarda ba, ba za su biyayya ba, saboda babu, an rena shugabanci kwata-kwata. Wannan al'umma ta duk shugabanci babu, in dai shugabanci kawai ba na mai ba da kuɗi ba ne, to ba wanda zai bi tsari. Ko a makabarta, tsakani da Allah, mutanen da suke ɗauka su saka gawa su ne suka cancanta? Ina ahalin gawar? A wajen saka kabari, a wajen saka gawa a kabari, kaga kawai kowa sai ya zo ya kama. Ba haka ake, balle ma gawar mace.
Sai ga an taru.
Duk waɗannan al'amura ba a son a yi su akan yadda ya kamata. Kuma abin da zai baka mamaki, marasa sani sai su sha gaban masu ilimi. Ko ka je makabartan za ga malamai nan, ba a tambaye su ma yadda za a yi, kawai kowa gaban kansa yake. Har yaushe wannan al'umma, wace irin al'umma ce da ba za ta bi tsarin Allah ba? An yadda a masallaci an zo sallar, mutum ɗaya ne zai ja sallar, amma mutum ɗaya ne in ya faɗa ba za a bi ba. Ko a ce ma a kashe waya, ba mai kashewa. Ko a ce maka a shiga sahu, ba mai shiga. Kawai kowa sai abin da ya ga dama. Al'umma ce malam mara tsari, wanda ba ta da tsari, kuma addini ya mata tsarin komai.
Allah.
Saboda haka kuma in an faɗa nan ma wata magana ce ta daban, ai ta surutai, ai ya ce mutane ba sa bin, ba abin tsari. Na ce gaskiyar magana, ba tsari. Ba haka ba ya za a yi? Ga wannan ba dan uwanka ba ne, ka zauna a waje ka jira, in an yi wanka an gama an fito da ita sai a maka. Amma ka je kawai ka zura ma gawa idanu.
Na me?
Yanzu idan yana da rai za a tuɓe rigarsa, kowa ya zo zura masa idanu?
Zai yiwa.
To dan me ake shiga aje a zura masa idanu? Ai ba daidai ba ne. So da duk abin da ba za ka yi ma wani mai rai ba, to ba za ka yi ma gawa ba.
Gawa ba nan.
Sai amintattu waɗanda aka zaɓa za su yi wanka, mutum biyu ko mutum uku.
Adalai.
Waɗanda ba waɗanda dai amintattu ne, an zaɓe su cewa su ne za su yi, ko kuma wanda aka yi masa wasiya zai yi masa wanka, to sai ya zaɓo mataimaki idan ba a zaɓa ba. Amma yanzu ka ɗauka cewa yanzu a gidanka kawai za a tuɓe ka daga kai sai ɗan kamfai ɗinka, kuma duk a bar mutane su shigo kanka.
Suna kallon ka.
Suna kallon ka, zai yi?
A ba mutum.
To dan mutum ya mutu ne sai a masa haka?
Sai ji ba.
Shikenan sai a wulaƙanta shi?
Bai bi wannan.
Sai a zo a tsaya kawai a ta kallon jikinsa, ba daidai ba ne. Yana buƙatar sutura, yana buƙatar mutuntawa.
Ta ma ce wai taruwa ake mata.
To saboda me za a taru?
Kaman ana biki haka. Allah sauwaka. Ga wani kira nan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam.
Barka dai, wa ke magana?
Ya ƙoƙari, Abubakar ne daga Guba, ƙaramar hukumar Kusar.
To ina tambayan ka, Malam Abubakar?
Ina malam fata alkhairi ne da irin nusar da mu da yake na alkhairi. Allah ya ji kan magabata.
Amin, mun gode malam. Mun gode.
Iyayen mu.
Allah Amin, mun gode.
ya kara malam albarka rayuwa.
Allah ya muku albarka kuma.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya malam?
Abubakar Yahaya, ya gajiya?
Lafiya lau, wa ke magana?
Alhamdulillah. Sheikh Ado Muhammad Toko shi ne masa fatan alkhairi.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Ina tambayan akan zakkan masarar dawa ne, aka haɗa ko ba haɗawa?
Na'am, wannan kamar shine mai tambayar ɗazu.
To zaka ji ƙarin haske insha Allah. Kana ka tambaya ɗazu ko?
Ni ne.
To bismillah.
Masara da dawa ko gero ko maiwa duka. Ta ya suke? Za a haɗa ko ba za a haɗa ba?
To zaka ji insha Allah.
Ina muku fatan alkhairi.
To madalla, abin da ake yi shine idan jinsi ya saba to ba za a haɗa ba.
Na'am.
Amma idan jinsi iri ɗaya ne za a haɗa. Misali yanzu ka ɗauki masara da gajeruwarta da dogo masara da jar masara da fara, wannan jinsin su ɗaya ne. Idan ka samu a can waccar gonar kaza ne, waccar ma a can, za a iya haɗa su a fitar da zakka su. An gane? Da jinsin dawa da fara da jar dawa da ƙaura da wacece duka, wannan duka sunan su dawa, za a iya haɗa su jinsi guda sai a fitar ga abin da ka samu. Amma ba za a ɗauko jinsin dawa a zo a haɗa da gero ba, saboda jinsin daban-daban ne. Ba za a ɗauko jinsin gero a haɗa da wake ba, ba jinsin daban-daban ne. Ba zai yi a ɗauko, amma da dibino da dogonsa da gajerensa da wane ne ɗinsa duka jinsin su ɗaya ne. Saboda haka wannan za a iya haɗa su, abin da ka samu sai a cire masa zakka. Yawa, amma nau'in gero bayi da wani jinsi na daban, sai dai a ce farin gero da bakin gero ko jan gero. To duk waɗannan su ma jinsin su za a iya haɗa su a fitar musu da zakka. Haka jinsin maiwa baya shigowa cikin
jinsin gero ko dawa.
Jinsin dawa baya shigowa. Saboda haka kowanne jinsin sa ake fitar masa Da zakka za a haɗa shi da wani, amma ba zai yiwu a ce ka samu buhu ɗaya na masara, ka samu buhu da biyu na gero, ka samu buhu uku na dawa, a ce wai za ka cire ɗaya daga ciki. A wannan bai yiwa, ba jinsin ɗaya ba ne. Kawai sai dai in za ka yi ihsani wa mutane sai ka musu.
Ba su na.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, barka da shigowa, wa ke magana?
Ana barka da.
Mun gode.
Ina wa malam fata alkhairi, suna na Haruna Bakura daga Bula.
To, Malam Haruna Bafayo, me za ka ce ina
Ina son malam ya ɗan ja hankali ne akan abin da ya shafi makabarta.
Na'am.
Yawanci za ka shiga makabartu na ƙauyuka haka, za ka gani an bar ciyawa ya girma, wasu su yanke su je su yi kan ɗaki, ko kuma ka ga an bugawa abin nan makabarta wuta. Kuma za ga wani gurin ma ya ɓurme, kusan rabin makabartar biyu ya ɓurme, kuma sai ka ga an buga masa wuta. Ina wa malam fata alkhairi, a tashi lafiya.
To, za ka ji.
To, gaskiya dai makabarta wato makoma ce.
Na'am.
Ta kowaye kuma. Da malami, da sarki, da gwamna, da ɗan majalisa, da shugaban ƙasa, makoma ce ta kowa. Ita kuma ba ta da bambanci.
Na'am.
Guri ne wanda ya kamata a kula da shi.
Ko a ƙauye yake ko a birni yake makabarta.
Ko a ƙauye yake ko a birni yake. Amma da son samu ne, gwamnati ya kamata ta kula da makabarta. Inda son samu ne. Don makabarta ta kai gwamnati ta ɗauka mata ma'aikata wanda za su rinka nome wannan ciyawar. Kuma ya kai a saya mata masu tsaro a bakin gate ɗin.
Da maintenance da komai.
Saboda kowa nan zai dawo. Har shi gwamna.
Gidan kowa ne.
Gidan kowa ne. To amma abun takaici sai ka ga makabarta kamar ba a ɗauke ta kaza ba. Yanzu gashi nan duk Juma'a sai mun sanar a masallaci cewa ana gyaran makabarta, ko a kai feshin ciyawa, ko a yi wane ne duka. To sannan irin wannan al'amari da ake watsi da waɗannan gurare ba kamata ba. Ka shiga sauran wasu ƙasashe, kai ko a nan Najeriya, ni dai ban sani ba, amma na je wasu garuruwa na ga yadda makabartar suke, ba kamar yadda mu muke a nan ba ne.
Akwai tsari.
Don a wasu makabarta ai baka isa ka kamo tsawon katangar ba ma.
Kamar na gidan yari.
Wallahi tsawon katangar ma ba za ka iya kamuwa ba. Na je makabartu da yawa a wasu jihohi, na gani. Amma ban san abin da ya sa ba, nan mun yi ta kira, mun kira gwamnati, mun kira gwamnati, in ba kuma gwamnati ba wanda zai iya, ba wani mai kuɗin da zai iya zuwa ya kewaye makabartar nan da duk girmanta, ya mata gate, ya saka mata ma'aikata.
Zai wuya.
Gwamnati ce za ta iya, kuma ta ƙi. Sun ƙi, ga abin da ya kamata su yi ba za su yi ba, kuma sun je suna ta yin abin da ba shi kenan ba. Wancan gurin ya kamata a je a gyara shi, a gyara makabartun nan. Saboda haka mun sha kira, mun yi ta kiraye-kiraye shekara da shekaru. Yanzu sama da shekara 9 ko 8 muna kira akan a gyara makabartun nan har yau. Ko ana ganin kamar mu kaɗai ne za mu je gurin? Amma ba ku kaɗai ba ne, kowa ma zai
Kowa zai isa.
To sannan kamar yadda ya faɗa, a yanke ciyawar wannan ba laifi ba ne dan an yanke ta kuma wasu jin sun yi kan ɗaki To amma babban aibi da ba a so shine kunna wuta a makabarta.
amfani da shi na.
Ko abin da wuta ta ci aka kashe. Yanzu misali ba za a ɗauka cewa bakin wuta na itace ba a son a shiga da shi makabarta bayan an kashe shi, balle ka kunna wa makabarta wuta. Mutane su kiyaye wannan. Ina son ba da wata kissa, ba wai a wajen sahabbai ne ko wani abu a nan ba. A nan garin ta faru.
Na.
A nan garin.
A nan Gombe.
Eh, a nan garin ta faru. Mutum ne da abokinsa. Ka gane? Dukkan su manya-manyan malamai ne. Kowanne malami ne. Kuma duk inda ilimi ya kai sun kai. To ɗaya sai ya rasu. A nan garin aka yi abu. Sai aka kai ɗayan makabarta da ya rasu. Shi wadda abin ya faru da shi mafarkin har yanzu yana da rai. Yanzu haka limamin masallacin Juma'a ne a wata anguwa. Wata rana ya kwanta bacci, sai mafarkin wancan malamin. Sai malamin yake gaya masa, ya ce tun da aka kawo ni inda nake kwance, yana gaya ma wannan ɗin fa a mafarki, ya ce tun da aka kawo ni wannan gurin, wallahi ban ji tiririn wuta ba sai ranar da aka zo aka kunna wa makabarta wuta.
abokin
Shine shi wannan malamin da safe sai ya tafi ya je, sai ya je ga makabarta, ashe an kunna mata wuta.
La haula wala quwwata illa billah.
Wallahi cikin dare Allah ya nuna masa wannan, da shi da abokin nasa, ni ya gaya mu. To kaga masu kunna wuta a makabarta su san me suke yi.
Saboda Annabi ya hana a shiga da makabarta, amma a shiga wato da wuta balbali haka ko bakin wutan da ya ci an kashe, gawayin ma da ya ci an kashe, ba a yarda a je da shi ba, balle ka sa shi a kabari. Ya za wani kawai zai zo ya kunna?
Shi wannan mafarki da safe da ya je kuma ya tabbatar
Da ya tabbatar samu an kunna wuta a cikin makabartar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya nuna masa ga abokinsa, ya ce tun da aka kawo shi bai taɓa jin ɗumin wuta ba, yana cikin ƙasa, amma sai yau. Shi ne shi kuma da ya tashi ya farka sai ya ce bari sai ya je makabartar.
Yana
ya samu kuma ya ga tabbas an kunna wutar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya kiyaye.
Mutane su ji tsoron Allah.
Allah ya kiyaye.
In Annabi ya hana abu da gaske ne, ba wasa ake yi ba.
Akramakallah, mun suka ne lokacin baki ɗaya, ina ga za ka mana addu'a.
Allah ya sa wannan malamin da ne magana a kansa ya ji. Domin ni tare muke aiki da shi.
Na'am.
Tare muke aiki da shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa.
Ya Sheikh, mu yi addu'a saboda lokacin mun suka da shi.
To muna roƙonka ya Allah da sunayenka mafiya tsarki, Ubangiji ya Allah ka ji kan mamatanmu, ka warkar da marasa lafiyarmu.
Amin.
Bukatunmu da muke da su Allah ka biya mana. Wannan gidan yana da buƙata, shi ma muna addu'a ciki Allah ya biya mu wannan gidan buƙata, ya warware masa matsalolinsa.
Amin.
Saboda haka mutanen ƙasa da mutanen jiha da dukkan waɗanda suke sauraron mu da ma waɗanda ba sa sauraron mu, duk kowa muna addu'a Allah ka biya mu kowa bukatarsa ta alheri.
Ya hayyu ya qayyum.
Ubangiji ka haɗa mu cikin alheri.
Amin.
Allah Ubangiji ka yassara mana al'amura, ka sauƙaƙa mana wannan tsadar rayuwa.
Amin.
Wannan damuwa da ta damu mutane, Ubangiji Allah ka kawar da ita ya Allah, ka kawo mana alheri.
Amin.
ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, masu sauraro, duka duka nan za mu dasa aya sai wani mako idan Allah ya gwada mana, mu jima lafiya.
أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرء إلا التقى.